Yau mutan Kano ba bacci tare da su, in sun san abin da suke. Wallahi, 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 idan mutanen Kano ba su farka sun hana wayannan abubuwan da ake yi ba, kowa sai ya yi kukan da ba shi da magani. Kuma ‘ya'yanmu da za zo nan gaba da jikoki sai sun tsine mana. To shi hankali da shi ake gane abin da ya kamata a gane, da shi ake gane muki, ake gane masoyi, da shi ake gane maƙarƙashiya. Akwai abubuwa da suke faruwa ne yanzu. Kano tana daga cikin garurrukan da duniya ake ƙi a zamani, saboda mai saboda musuluncin da yake cikinta. Ka gani suna kiranta wai the most important town, Muslim town beside Makka, haka suke kiran Kano. To duk abin da aka shirya na fitina ita ake ita ce target. Wannan duk abin da ake a ƙasar nan na kashe-kashen nan na rigingimin Boko Haram da sauransu, Kano ce babban target. Iktidafin nan da ake kidnapping, Kano ce babban target. Amma me ya faru? Ubangiji duk wanda izo sai ya kaɗe shi, sai ya kaɗe shi. Kuma ita ce tushen zaman lafiyar Najeriya. Yau capitals na duniya wanda ake protest suna da yawa, wanda Najeriya an so tun watanni 2-3 ta shiga ciki. Daga kanan sirrin ike Allah ya datsa abu. Duk abin da kuke tsammani ake gan zai taho gadan-gadan ya taso wa ƙasar nan, in ya zo ta Kano sai ka ji tsit, daga Kano ake maganinsa. To wannan garin su masana da strategy na Yahudawa to sun tsara ya za a yi shi garin a cin masa. Yadda za a cin masa shine a lalata matasan gaba ɗaya su zama fasikai. Suna lalacewa to shikenan Allah zai rabu da garin, sai zama babarodo. To duk abin da ake so a yau a garin sai an iya yi. To yanzu an tasan mana a wannan. Yanzu nan aka tashi kowa ya fita gurare iga inda zai ga dandazon matasa babu Allah tare da su, daga shaye-shaye sai hudda da 'yan mata da samari. Wurare da ake na baɗala na ɓanna, in 'yar arna ta je da kuɗinta zai su ce ba guri, lojin na awa 1, awa 2, awa 3, amma 'yar musulma ta je bashi za a bata, ta je ta zauna ta kwana da kwanaki tana karuwancinta. Kuma 'ya'yanmu daga cikin gari su suke tafiya, mun zama sokwaye ba mu san kanmu ba. Muna ɗaukan kuɗi muna kaiwa, ko muna rabuwa da Allah subhanahu wata'ala, wanda in an yi haka daga ran da fushin Allah ya faɗa to Kano ta gama. Dole ne kowa ya ɗaura ɗamara, mu farka daga baccin kasan da muke ciki, baƙinmu sun zo za su ruguza mu. Kowa suke baki yana bacci da saleba, ya bar yarsa ta lalace, ya bar ɗansa ya lalace. Sannan kuɗaɗe suke ɗiba suke kaiwa, su kuma kuɗin suke tarawa. To idan aka waye gari ya tara kuɗi ya tanadi abin da yake so ya tanada, mu kuma ba kuɗin ko ba Allah me murƙushe ma wata hala ce. Wace rugori ba hannun kuturu tafi wannan sauƙi. Wajibinmu mu farka. Matakin farko da za mu fara ɗauka shine aiki da suratul tahrim. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Sai mun yi wannan. Kowa sai ya jaddada imaninsa da Allah, jaddada imaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa sai ya yadda Allah da manzon Allah sun fi kuɗi, sun fi bukatunsa na son zuciya, sun fi shi, sun komai. Sai an ɗora ‘ya'ya akan tauhidi, sai an ɗora ‘ya'ya akan tsoron Allah, sai an ɗora ‘ya'ya akan ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai an ɗora ‘ya'ya akan mu'amala daga Allah, mu'amala sai da ta iyaye, yadda za su san girman iyaye, kamar yadda suratul Isra ta lissafa mana Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma, har zuwa ƙarshe. Daki daki mu ɗora ƴaƴa su san wannan. Sannan mu san zumunci, ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Sannan mu san wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Almubazzaranci, ɗebi kuɗi mu kai muna lalace, sai mun san darajar dukiya, mun san darajar inda ake samun kuɗin da ake kashe su. Wanda yanzu mutane sun zama wani iri, hankali ya tafi, mata suna jan ragama, in an zo bukukuwa kuɗi ake zuwa ana ta da malmala, ana ɗiba ana zubawa. Wai yanzu ba a malikin naira 200, wata almajirai ce. Kuɗi ake ta yi a zo a yi taɓanna, amma almubazzaranci ya shiga. To duk sai an ɗora waɗannan abubuwan su cika alkawari su duk sai mun ɗora zuri'armu akan wannan. Sai mun ɗauki suratul Luqman mun yi amfani da za mu ɗamfara da rayuwarmu da ta 'ya'yanmu a haɗe, ba mu bar su suna wata rayuwa ba muna wata rayuwa da sai mun zama a haɗe muke tafiya, kamar yadda Luqman al-Hakim ya wa ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya dinga lissafa masa in arziki kake nema, in taha innaha in takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Haka Ubangiji yake, in arziki ne, in dai Allah ya rubuta maka misqala habatin min khardalin, kwatankwacin ƙwayar gadagi, fatakun fi sakaratin, tana cikin fandutse falalai, aw fi samawati, ko tana sama, aw fil, ko cikin ƙasa, ya tibi Allah, Allah sai ya kawo maka ita. Sai mun ɗora su akan wannan. To shine za mu wayi gari wanda suka zo suke mana halkangana sun same mu sofaye, ba mu san kan mun haifa wa duniya 'ya'ya, mun gama wahala da su, mun haifa duniya su lalace, ba za su yi mana amfani a duniya ba, za su yi mana amfani a lahira ba. Ƙarshe zama su ne ƙudaru, sanadin rushewa al'ummar tamu gaba ki Allah ya fushi ya abin nan ɗinta. Sannan masu abin hannu da masu ɗaukaka suka sare wa ɓanna gindi, suka sare mata sanda, me Allah zai yi? Sha iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu, sai ce fadammarna ha tadmira. Raga-raga zai mata. In ya tashi raga-ragan kuma ta fuska biyu, ko ya mata raga-raga ta hanyar ambaliyar ruwa, ko iska ta zo ta yi mata kaca-kaca, ko girgizar ƙasa, ko wata gobara. In ya so kuma sai ya batta garin, sai ya mai da ta bi irin mu'addalatin wa ƙasarin mashi. Dukkan hanyoyin samu sai ya toshe su kaf, ya busar da su, ga gine-gine da komai, ga mutane rangauran ba kowa ba shi da abun yi, komai ya lalace. To wannan yana iya wa mutane irin wannan. Saboda haka kowa ya tashi tsaye wajen gyara kansa da gyara iyalinsa. In ya killace su wancan guraren za su rasa zuwa. Masu abin mulki kuma amana ce a kansu ta al'ummarsu, su ga cewa sun tallafa 'ya'yan da amanarsu tana hannunsu. Ubangiji su wato ala gobe sai ya tambaye su akan 'ya'yan ƙasan nan waɗanda suke matasa aka bar su, waɗansu mutane suka huda musu hanci, suka sa musu asirka, suke jan su inda za su ruguza, su ruguza mana ƙasa. Kuma duk fitin da take tasowa ta irin waɗannan 'yan iskan yaran nan ake ziga su, ita kanta gwamnati mata tawaye, ƙasa ta lalace. Ƙasa nawa ce ta lalace ana irin matasan da san abin da suke ba, da an ba su kuɗi an ziga su shikenan, sai zo su yi ta hayaniya, a fi ƙarfin jami'an tsaron ƙasa, abubuwa duk su wargaje, ƙasar ta lalace, a rasa alƙibla. Yanzu ga Libya nan me take ciki? Ta lalace, an rasa yadda za a yi da ita, kuma matasan ne suka yi mata haka. Gashi nan. Saboda haka wannan shine tunatar da nake mana, musamman iyaye mata, munafunce munafuncen da suke yi a gidaje, newo masu gidaje rufa-rufa akan 'ya'yansu mata, sai an yi hatara da wannan. Da kuma sannan iyayen mazan da matan wanda suke na kirki, su ma kuma su san nagari bai san da mugu ba, sai sun yi hatara da 'ya'ya. Ƙur'ani yana nuna mana mafi yawa kar ka dinga amincewa da abu in ya zo sai ka tantance. In ɗaya ce zan yi kaza na kirki, kar ka yadda ka amince masa, sai ka bi a hankali ka gano na kirkin ne, sai ka samu shaida a hankali. Saboda ana iya samun irin wannan. Waɗansu 'ya'yan za su ce za su je wani gurin arziki, yana ko da aka same ta a cikin ƙwaryar birni budurwa, sai gashi an kamo ta Wani ya ɗauke ta zai kama gida da ita irin wannan lojin ɗin a can wajen 'yan kaba aka kama ta. Da aka tafi da ita, uwar ta ce, kun ji ga wa'azi ana a ƙofar gida, gashi kun gani a unguwar, ubanta bai san ta fita ba, ni ma ce min ta yi za ta je ta ji karatun da ake ko ta ƙaru da abin da za ta san Allah subhanahu wa ta'ala, ta bi Allah da shi na yadda. Ashe ta haɗa baki don ya ɗauke ta sun tafi za je su karuwanci daga cikin ƙwarya gari sun tafi can wajen gari. To kaga ita uwar kirki ta ɗauka. Saboda haka a yanzu ko kirkin suka faɗa kar a yadda, sai an bi su a hankali domin kar su yaudari mutum su je su aikata laifi. Wannan abin da ya kamata kenan a dinga yi, dole sai mai sannan a dinga addu'a. Ƴaƴaye a dinga yi musu addu'a, Allah ya shirye mu, ya shirye ƴaƴanmu. Sannan wannan bala'in da ya taso a yi ta addu'a, Ubangiji ya kashe shi, ya bice wutarsa ga baki ɗaya. Masu yin abin da suke ganin suna samun kuɗi a kai, mu suke rushe mu, to addu'an mu gare su, Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sinini Yusufa, Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sinini Yusufa, Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sinini Yusufa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.